Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage daga nan sashen yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe. A yau Majalisar Tsaron Jihar Gombe ta yi zama domin tattauna harkokin da suka shafi tsaro a jihar. Yayin zaman, majalisar ta amince da haramta sana'ar bola jari a faɗin jihar. Majalisar ta kuma tattauna matsalolin tsaro, musamman wanda ya afku a garin Pindiga da ke ƙaramar hukumar Akko.
Bayan kammala taron na Majalisar Tsaro, gwamnatin ta duba tare da yanke hukunci akan wasu batutuwa guda bakwai, ciki har da haramta sana'ar bola jari nan take, sabida dalilai na tsaro.
Kwamiti ta yi magana akan bola jari. Kamar yadda aka sani, 2014 ko 24 ne aka yi dan tashi hankali a watan August, wanda ya sa aka ce to ya kamata a yi wa wannan harka ta bola jari a mata tsari, domin ana tafiya kara zube. So yanzu aka fidda tsari akan cewa ga abubuwan da za su yi, ga kuma ƙa'idojin da ya kamata su bi. To amma abin baƙin ciki shine jami'an tsaro sun kawo rahoto a wannan zama na majalisa da ke nuna cewa su ƙungiyoyin nan na bola jari, wannan masu sana'a ɗin, kansu bai haɗu ba. Sai ka samu shugabanci yana ba su matsala, ba shugaba, ko kuma ka samu ƙungiya ɗaya da shugabanni fiye da biyu, wanda to ba za a san waye shugaba waye ba shugaba ba. Kuma aka ga alama ma a yanzu wannan harka na banda bai dace ba na ɗan bola jari ya karɓi kayan sata ya sayar a cikin a ɓoye, gaskiya abin bai daina ba kuma ba a yi maganinsa ba. To ganin haka wannan hukuma ta tsayar akan cewa daga yau an haramta sana'ar bola jari a jihar Gombe, sai lokacin da jami'an tsaro suka gamsu da cewa lalle su wa'annan masu bola jari nan suna shirye da su haɗa kansu kuma su kawo sunayensu a ƙarƙashin ƙungiya guda ɗaya wanda jami'an tsaro da gwamnati za ta amfani da su.